Masu sauraron mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. A yau dai za mu fara karanto muku sabon littafin nan ne mai suna Ashraf Beauty Meets Ugly. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda ku dinga samun videos ɗinmu a duk lokacin da muka ɗaura. Ashraf, kashi na ɗaya. Ƙaran kiɗa ne ya karaɗe ilahirin ɗakin, yadda speakers ke bugawa gingin gingin, ka ce wani ƙaramin club aka buɗe a wajen. Yadda aka yi kiɗan bai tashi mutumin da ke kwance a kan wani makeken gado ba sai Allah. Babu mamaki shi ya kunna kiɗan kuma ya saba da hakan. Ashraf! Ashraf Habibi! Habibi! Wata mata ce tsaye a bakin ƙofar ɗakin tana bubbuga ƙofar, amma ƙaran kiɗan ya hana wanda yake cikin ɗakin ya jiyo ta. Da sauri ta juya, ganin fa ihun da take ko kusa bai isa kunnen wanda yake ɗakin ba. Duk ihun da take, ita kaɗai ke jin abinta. Yadda ta koma wani corridor ta dinga saukowa daga stairs da sauri-sauri zai tabbatar maka ta ƙosa ta yi magana da mutumin da ke ɗakin sama. Kai tsaye drawer da ke wajen dressing mirror ɗinta ta nufa, ta jawo na ƙasan, ta zura hannu da sauri ta ɗauko wasu keys a ciki. Kan ka ce kwabo ta fita ta sake haurawa matakalar. Da alama ta saba da irin haka, jiba da yadda ƙibar da ta haɗa bai hana ta hawa saman da sauri ba. Matar ta saka key ta buɗe ɗakin da kiɗan ke fitowa. Har lokacin mamallakin ɗakin bai san wainar da ake toyawa ba. Ta haura tsakiyar gadon ta fara makan bayan mutumin da ke kwance yana sharan bacci abinsa. Habibi, wake up! Ashraf Habibi! Mutumin da ake kira da Ashraf ya fara motsa idanunsa a hankali. Ashraf, your dad is coming, ka tashi kafin ya ƙaraso. Kamar wadda aka watsa wa ruwan sanyi haka ya tashi a firgice. Mom, Dad ya shigo Abuja? Shit! Ya tashi da sauri ya fara dube-dube yana neman abin da zai ɓoye. Duk da dai yana wahala Dad ɗin nasa ya hauro saman saboda lalurarsa, but you never know. Daga shi sai wando pajamas ɗinsa kalar navy blue ya shiga banɗaki ya fara ƙoƙarin wanke fuska. Sai da ya gama wanke fuskan ya tabbatar baccin ya wartsake a idanunsa, ya fara tunanin me ya kamata ya yi. Bai yi sallan asuba ba, jiya da ya dawo daga club kusan ƙarfe 1 na dare ya gota. Bai yarda da kansa ba ko jiya ya yi wanka a can hotel ɗin ko bai yi ba, don haka ya kunna ruwa ya fara ƙoƙarin wanka. Kafin ya fito mom ɗinsa ta gyara masa gado, ta kashe kiɗan da ke tashi ta fita. Kamar mai kokawa da agogo haka ya dinga komai a kakkauce, ya yi sallar asuba cikin ƙasa da minti 3. Kafin ka ce mai ya yi jefi da sallayar ya ƙarasa wajen closet ɗinsa yana neman kayan da zai saka. Tabbas idan Dad ya ga bai je aiki a wannan lokacin ba, kashinsa ya bushe. Ya fito da grey blazer da white shirt da light blue pants ya ajiye a kan gadonsa. Cikin sauri ya fara shafa mayuka kala-kala a jikinsa, fuskarsa kaɗai sai da ya shafa kala uku, ya haɗa da sunscreen don zafin Abuja ba zai bar shi ya fita babu sunscreen ba. Fuskarsa ya yi kyau sai wani sheƙi yake kamar wani model. A hankali ya fara saukowa daga matattakala yana ƙoƙarin ɗaura agogo a hannunsa. Jamila mai aikinsu ita da mom na ƙoƙarin jera abinci a dining. Ashraf ya ƙaraso ya rungumi mom ɗinsa yana faɗin thank you. Tabbas ba don ita ba da Dad ya iso ya same shi yana tsaka da barci. Jin an buɗe gate shi da mom suka wani kalli juna kamar wasu munafukai. Ashraf ya sake fuska ya fita daga gidan don ya je ya taro Dad. Direba tuni ya fito da keken Dad ɗin yana ƙoƙarin fito da Dad daga cikin mota. Ashraf ya yi maza ya sa hannu suka ajiye Dad a kan kekensa. Welcome home, Dad, ya hanya? Yadda kaɗai ya yi maganar ya nuna a tsorace yake. Mutumin da ya kira da Dad tsoho ne da zai iya ba wa shekaru 65 baya. Da wuya ka iya shatan shekarunsa kasancewar jikinsa yana nan da ƙyalli alamu na jin daɗi, sai dai gashin kansa da gemunsa kusan kaso 70 ciki furfura ne. Saɓanin Ashraf wanda ya ɗau farar fatarsa daga wajen mom, Dad ɗinsa baƙin fata ne da za ka iya kiransa da Bahaushen usul. Dad ya tsaya da jan carbin da ke hannunsa ya kalli Ashraf da kallon tuhuma. Me kake yi a gida har yanzu baka je ofis ba? Dad, jiya ban kwanta da wuri ba. Me yasa? Shi ba ma'abocin ƙarya ba ne, amma idan har tsakaninsa da Dad ne, to tabbas sai ya gyara maganarsa idan yana so ya tsira daga faɗansa. Akwai project da muke yi, to shi ne na tsaya haɗa report ɗin. I slept around 2 a.m. Shi ne ba za ka tashi ba sai ƙarfe 11 na safe? Ashraf ya gyaran murya ya ci gaba da tura keken Dad ɗin. Duk da kuwa keken mai remote ne wanda Dad ɗin zai iya sarrafa ta ba tare da taimakon wani ba. Dad bai yi shiru ba, ya ci gaba da yi wa Ashraf faɗa yana faɗin bai yarda ya jawo masa asara ba.
Lokacin da Ashraf ya ji Dad ya yi shiru daidai sun shigo cikin falo, ya ɗauka ya tsira daga masifar Dad ne, sai kuma ya ji Dad ɗin ya sako wata tambayar wacce za ta iya saka Dad ya yi awa ɗaya yana masa masifa bai gaji ba. "Da yaushe kai sallar asuba?" Ashraf ya zaro ido yana kallon Mom ta taimake shi. Mom ta ƙaraso ta kissing hannun Dad duka biyu. "Ahlan wa sahlan uyuni." Ta washe baki tana faɗin, "Kar ka damu, ni da kaina na tashi Ashraf yau. Ya ɗan makara amma ƙarfe 6 ya yi sallah." Dad ya kalli matarsa, ya ɗan gyara kansa ya kalli Ashraf. Ya san ba gaskiya suka faɗa masa ba, amma gara dai ya yi shiru kada ya sa wa kansa damuwa daga shigowarsa gida. Mom ce ta tura Dad zuwa ɗakin su yayin da Ashraf ya sauke nannauyar ajiyar zuciya yana faɗin, "So close." Yana ganin Mom da Dad sun wuce ɗakin su ya haura sama da gudu ya ɗau jakarsa ya sauko. Gara ya bar gidan kafin Dad ya fito cin abinci. Sai da ya gan shi cikin mota ya ji nutsuwa. Yanzu da Dad ya dawo dole ya yi taka tsantsan da movement ɗinsa. Shi bai ƙi ba Dad ya koma Kano da zama kawai ya dinga zuwa musu sau biyu a wata. Takurawan Dad is so nerve-wracking. Dole ne ya tashi da safe a yi sallar asuba da shi a masallaci. Dole ne su ci abincin dare tare. Sannan 30 minutes briefing da suke yi duk dare. Ko da wasa bai isa ya tsallake zuwa ofis ba. Idan Dad ya fara bibiyar rayuwarsa tamkar wani ƙaramin yaro. He's 31 for God's sake. Yana shigowa cikin kamfani aka fara gaishe shi. Idan mace ce sai ya mata flirty smile ɗinsa wanda ke kashe 'yan mata. The worst punishment da Dad ya masa shine bashi sakatariya matar aure. Da namiji ne ma sakataren, da ya dami Dad da ƙorafi shine yasa aka kawo masa Mrs. Helen. Dokarsa ce baya neman matar aure. Duk yadda kike, idan aka ce ke matar wani ce, to babu abin da zai haɗa shi da ke. Amma idan kina nan single hamamanki, ko ya kike zai karɓe ki. In fact, ko safiyar ranar aurenki kika bashi zai karɓa matuƙar ba a ɗaura aure ba. Amma da zarar an ɗaura to kin zama masa forbidden apple. Ba laifi Mrs. Helen ta san aikinta don yana jin daɗin aiki da ita. But the fact that ba zai iya taɓa ta ba shine ɓacin ransa. Balle ma ta girme shi sosai don aƙalla za ta ba shi shekara 15 zuwa 20. Ta jima tana aiki da su tun kafin Dad ya damƙa masa kamfanin take aiki a wajen. To shi kan ma yaushe shekaru ya hana shi yin abin da ya ga dama, sai dai mace bata masa ba. A tsanake suka gaisa da Mrs. Helen, ya karɓi file a hannunta ya yi signing kafin ya shige ciki. Bayan ya shiga ofis ɗinsa ya kira Mrs. Helen ya ce a kawo masa tea. Sai kuma ya cire blazer ɗinsa ya fito. Dole ne ya je ya ci abinci, irin aikin da ya yi jiya cikinsa babu komai yanzu. Gashi tsoron Dad ya hana shi karyawa a gida. Duk ƙarfinsa ya ƙare a kan yarinyar jiyan nan. It's been a while da ya samu yarinya da ta iya juran ƙarfinsa haka, babu complain babu gajiya. Yana fita Mrs. Helen ta girgiza kai, bai zo ofis da wuri ba sai ƙarfe 12 na rana, amma ko minti 5 bai yi ba har ya fita. Alhaji mai kuɗi dai bai yi sa'an ɗansa ba. Ta ja tsaki ta ci gaba da aikinta. "Baby girl, ya school? Wannan littafin bai fi ƙarfinki ba?" Mutumin ya kai hannu zai karɓi littafin da ke hannunta. Ta yi saurin matsar da littafin. Wani shegen iya shege ne zai faɗa mata wai littafin ya fi ƙarfinta? Littafin da tun tana JSS2 ta karanta shi? "Kina SS1 ko SS2?" Ta watsa masa harara. Ta gaji da masu yi mata kallon yarinya. Sai su dubi ƙwayar idonta su ce tana secondary school? Wai shin tsayi ne girma? Da kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ɗaga girarta ta ce masa, "Na gama makaranta, BSc Computer Science, UJ." "Oh wow, gaskiya kina da ƙaramin jiki." Shi mai maganar ma level 3 yake a ATBU kafin a tafi strike. Ta wuce ta bar shi a wajen. Idan da sabo ya kamata a ce ta saba da kallon rainin hankali da comments na iskanci da ake mata. "'Yar ke ɗin nan kina jami'a?" Maganar mutane kenan idan ta ce tana karatu a UJ a lokacin. Yanzu kuma, "'Yar ke ɗin nan kin gama jami'a?" Ta wuce ofis ɗin Baba ta zauna tana karanta littafin da ta ɗauko. Yau ita ke da zama a bookstore ɗin kafin Aliyu ya zo ya karɓe ta da ƙarfe 5 na yamma. Idan ba don strike da aka tafi ba, da yanzu ta jima da fara bautar ƙasa, amma kash, result ɗinsu ma ba su karɓa ba aka tafi strike. Ta ji an ce dai sati mai zuwa ASUU za su janye yajin aiki. Yanzu kam ma ta daina irga kwanaki, ta haƙura da sa ido har sai ta ga result kawai. Halifa, yaron shagonsu, ya shigo ɗan lungun da Baba ya mayar ofis ya ce, "Anti Ƙayyisa, ki zo ki yi wa wannan mutumin magana, ya zo wai yana so ya yi exchange ɗin littafi." "Littafin guda nawa ne?" "Guda biyar." Ta ja ƙaramar tsaki ta miƙe ta fita. "Good afternoon, sir, how may I help you?" "Abeg call your father for me, I no wan waste time for here." Ran Ƙayyisa ya ɓaci, to wallahi ba za ta kula shi ba sai ya yi ta jiran baban a wajen. Ɗan rainin hankali kawai, ta gane shi sarai, Mr. Obasi ne.
Ya saba zuwa siyan littattafai a shagonsu. Da ta wuce ciki, Halifa ya ce masa baban baya nan. Mr. Obasi ya juya yana ta masifa, wai Ƙayyisa ta masa rashin kunya, zai faɗa wa babanta. Tana zama ta buɗe littafin da take karantawa ɗazu mai suna The 48 Laws of Power na Robert Greene. Ko minti 5 ba ta yi ba, ta ji duk ta gaji da karatun ma. Ta ɗauko laptop ɗinta, ta kunna ta fara kallon cartoon ɗin Zootopia. Currently shine favorite animation ɗinta. Can ta ji cikinta ya fara curewa, ta duba agogo, ashe ƙarfe 3 ta wuce. Dama in dai baba baya nan, to kawo mata abinci shago sai a hankali. Wani lokacin ma ba a kawowa. Ta ɗauki waya ta kira lambar Aliyu. "Aliyu, babu wanda zai kawo min abinci? Sai yunwa ya kashe ni ko?" Aliyu ya ce, "Na je tun ɗazu wai ba a gama abinci ba, shine na tafi kallon ball." Ta kashe wayan don babu amfanin yi wa Aliyu faɗa, domin sarai ta san da gangan anti ta ƙi yin girki da wuri. Ta ɗau jakarta ta je ta ƙasan shagonsu ta siyo meat pie da Nutri Milk mai sanyi, ta dawo ta fara ci. Tana cikin ci wayarta ya fara ringing. Baba ke kira. "Assalamu alaikum baba, ka isa lafiya?" "Na isa lafiya alhamdulillahi. Babu wata matsala a shago ko?" "Babu baba. Kin ci abinci?" "Yanzu nake ci." Ai kuwa ya fara faɗa. "Zainab, sai yanzu kike cin abincin rana? So kike ki jawo kanki wani jinyan ko?" "Baba, ka yi haƙuri." "Ki dinga kula da lafiyar ki Ƙayyisa. Ki daina zama da yunwa, kin ji?" "Na ji baba, a gaida su Hajiya." Ya ce mata za su ji. Aliyu bai zo ya karɓe ta ba sai ƙarfe 5:30. Yana tsaye ta masa dundu masu lafiya guda biyu a bayansa. Ita kam Zaidu yayi ya dawo mana, ta gaji da shegen yawon Aliyu. Ta tattara kayanta ta saka a jaka, ta goyi jakar a baya. Ta fito ƙofar bookstore ɗinsu tana jiran keke. Kamar an ce ta juya a hankali, ta kai dubanta ga sunan bookstore ɗinsu wanda ya fito ɓaro-ɓaro. Hauwa Humaira Bookstore. Kafin wannan shago ya kai matakin da yake a yanzu, sai da aka rasa rayuka guda biyu. Kafin wannan shagon ya kai matakin da yake yanzu, an yi ranakun da suka kwana da yunwa saboda babu abinci. Hauwa Humaira Bookstore ya ƙunshi zubar jini da hawaye, abin da Bature ke kira blood and sweat. Zainab Ƙayyisa ta juya tana jin tsananin kewar mahaifiyarsu. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.